Madugun Kwankwasiyya kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya aika da saƙon gargaɗi ga 'yan adawa. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ja kunnen 'yan adawar siyasa da su guji raina jam'iyyar NNPP, inda ya ce za su ga abin mamaki. Haka zalika, wani jigo a jam'iyyar NNPP ya yi magana kan batun sauya shekar tsohon gwamnan na Kano zuwa ADC. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ja kunnen abokan adawa. Kwankwaso ya gargaɗi abokan adawar siyasa da ke raina jam'iyyar NNPP da su shirya ganin abin mamaki a zaɓen shekarar 2027 da ake tunkara. Jaridar Vanguard ta ce Kwankwaso ya yi wannan gargaɗi ne yayin da yake jawabi ga magoya bayansa a gidansa da ke Miller Road a birnin Kano. Mai Rabi'u Kwankwaso ya ce kan NNPP? Kwankwaso ya bayyana cewa NNPP za ta ba waɗanda suke ganin jam'iyyar ta mutu mamaki ta hanyar sakamakon zaɓen shekarar 2027. Ya ce ana raina jam'iyyar ne daga wasu mutane da a cewarsa ba su fahimci yadda siyasar Najeriya ke gudana ba. Mutane da yawa ba su san siyasa ba suna raina mu, wasu ma har suna cewa mu yara ne, amma za mu ba su mamaki a zaɓe da sakamakon da za su gani, in ji Rabi'u Kwankwaso. Kwankwaso ya ba magoya bayansa tabbaci. Tsohon gwamnan na jihar Kano, wanda ya yi wa'adi biyu, ya tabbatarwa da magoya bayansa cewa NNPP na nan daram kuma tana da ƙarfi, a cewar rahoton jaridar Leadership. Kwankwaso ya yi kira ga magoya bayan nasa da su ci gaba da jajircewa, nutsuwa da ƙwazo yayin da ake tunkarar zaɓukan gaba. Batun sauya shekar Kwankwaso zuwa ADC. A gefe guda kuma, wani jigo a jam'iyyar NNPP, Buba Galadima, ya musanta jita-jitar cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar, Rabi'u Musa Kwankwaso, na shirin barin NNPP. Buba Galadima ya yi wannan bayani ne a martani ga rahotannin da ke cewa Kwankwaso na shirin komawa jam'iyyar ADC sakamakon rikice-rikicen siyasa da ke faruwa a NNPP, musamman ma a jihar Kano. Shi Kwankwaso har yanzu shine shugaban NNPP, bai fice daga jam'iyyar ba, don haka babu yadda za a yi ya koma wata jam'iyya, a cewar Buba Galadima. Duk da haka, Buba Galadima ya ƙi yin tsokaci kan jita-jitar da ke yawo game da shirin gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, na sauya sheƙa daga jam'iyyar. Kwankwaso ya faɗi sharuɗan ficewa daga NNPP. A wani gefen kuma, kun ji cewa tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi magana kan sauya sheƙa daga NNPP zuwa wata jam'iyya. Kwankwaso ya ce zai yi tunanin sauya jam'iyya ne kawai idan aka ba shi tikitin shugaban ƙasa ko mataimaki a 2027. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya bayyana cewa magoya bayansa a faɗin ƙasa ba za su amince da sauya sheƙarsa ba sai idan hakan ya ba shi manyan muƙamai. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.